Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. A yau dai abubuwa ne masu girman gaske muke ta bayyanawa a cikin wannan gida. Da Allah wanda ya ji mu ya tsaya saurara da kyau ka fa'idantu da wannan sirrin da muke bayarwa. Sirri ne wanda ana jarraba shi ana samun fita daga cikin halin ƙaƙanike. Sirri ne wanda ana jarraba shi ana haɗuwa da biyan buƙatuwa, manya-manyan biyan buƙatuwa. Sirri ne wanda in ka yi shi baka da matsala, wallahi za ka samu sauƙi a rayuwarka na har abada. Sirri ne wanda in Allah ya karɓa maka shi ba wata damuwa da za ka ƙara shiga ciki na ƙunci, na matsi, na rashin yadda za ka yi. Wannan sirri yana da ƙarfi sosai sosai. A jarraba shi a gani. Wato sirrin ran Lahadi ake yin sa. Ana samun hawainiya. Hawainiya guda ɗaya ake samu complete nashi. In ka samu hawainiya complete to shikenan. Sai ka zo da shi gida complete, ya zama komai akwai a jikinsa, yana da ƙafafu, yana da bindinsa, duka kansa da idanuwansa, komai akwai shi complete, amma busasshen hawainiya ba mai rai ba. In ka same shi to sai ka samu wani takarda, empty takarda wanda babu zane a jikin shi. Za ka rubuta mishi Bismillahir Rahmanir Rahim. In ka rubuta Bismillahir Rahmanir Rahim, wato mi'aran nan ta farko da minjaye na tsakiya da mi'ara ta ƙarshe, su ne za ka buɗe su. Idan ka buɗe shi, mi'ara na farko za ka rubuta almalu kasira, minjaye na tsakiyan za ka rubuta almalu kasira, mi'ara nan ta ƙarshe za ka rubuta almalu kasira. To shi kenan sai ka naɗe layin nan, sai ka cusa ta a cikin bakin hawainiya nan ya je can cikin cikin shi ya zauna. To sai ka samu wani ɗan tukunyanka na ƙasa, sai ka jefa wannan hawainiya ciki. To sai ka ɗora shi a kan wuta, sai ka yi ta bashi wuta sai ya ƙone sosai, ya ƙone rumus. Sai ka niƙa shi ya yi gari sosai. Ka niƙa shi ya yi gari, ya yi gari, wannan baƙin garin nan nashi da ya ƙone, wannan baƙin garin nan, sai ka samu takarda ka naɗiye shi sai ka ajiye shi. Kuma ranar Lahadi ake yin aiki. Idan ka yi wannan aikin ranar Lahadi, ka naɗe shi ka ajiye shi, ka saurare ni da kyau. Sirrin nan yana da kyau sosai fa. Muna ba da abubuwa masu rai wanda ake jarraba a yi wa Allah godiya da su. Gida ne ba na wasa ba, wanda duk Allah ya sa rabonsa ya shigar da shi wannan gidan. To da Allah ka tabbatar da ka samu rabo kuma ka yi haɗuwa wadda za ta ɗauke maka wahalhalu a cikin rayuwanka. Bayan ka yi wannan, in dare ya yi can sai ka saya fin milik. Lokacin da ka niƙa shi ka naɗe shi a takarda, za ka saya fin milik na ruwa gwangwani ɗaya. To ana so sai cikin dare, irin misalin ƙarfe 2 zuwa ƙarfe 3 za ka yi amfani da shi. Daga 2 zuwa 3 ne ake so a yi amfani da shi. In ka tashi ƙarfe 2 zuwa 3, za ka juye maganin a cikin kwano, sai ka fasa fin milik ɗin nan, sai ka juye ciki, sai ka garwaya shi. In ka garwaya shi, ka garwaya shi, za ka ɗauka ka shinye shi gaba ɗaya. Lokacin da ka shinye shi sai ka ƙara gaya Allah damuwanka: Allah, wahalhalu da fitintunu da rashin kuɗi da nake fama da shi, da kuɗi da yana zuwa wajena yana yankewa, da wahala da ina sha kafin in samu kuɗi. Daga yau na roƙi sauƙi gare kai Allah, ka fitar da ni daga cikin wannan damuwa. Shikenan kawai ka ƙare. Kana da dama ka yi alwala, ka yi nafila, ka yi sallanka, ka yi nafila, ka yi ta istighfarinka. In ka ji ka gaji, in ka gama wannan ma ka yi kwanciyanka, aikinka ya kammalu. Daga ranar nan kawai gobe garin ya waye insha Allah, tun daga safe zuwa yamma gobe za ka fara ganin canjin rayuwanka. Daga wannan lokacin za ka fara shiga cikin sauƙin rayuwa. Kuma in ka yi shi wannan yana ɗaukar rayuwar mutum na har abada in ka yi shi a dace. In kuma ka ji lokacin da ka yi shi ka ji ya ɗauki lokaci kamar wata 6, wata 7, ka ga abu ya ɗan yi sanyi, to sai ka sake maimaitawa. Domin ana yin shi har sau uku. Duk lokacin da ka ji ya yi sanyi sai ka maimaita. To insha Allah in ka yi shi kamar sau uku nan ba za ka ƙara maimaita ba, da yadda Allah ya zauna a jikinka kenan. Na ba da shi fi sabilillahi, albarkan manzo Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam.